Wa ala alihi wa sahbihi. Mukhtasar Sahih al-Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih na Imam Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi, Allah ya masa rahma. Zamu tashi ko kuma inda muka kwana shine Kitabul I'tikaf, littafin da yake bayani akan i'tikafi. Mun yi bayani menene i'tikafi, shine zama da ake a masallaci a keɓance don bautar Allah. Mun yi bayani darasi da ya gabata. Za mu koro abuwa ɗin ko hadisai da muka karanta a gurguje. Babi na farko, bab al-i'tikaf fil ashr al-awakhir wal i'tikaf fil masajidi kulliha. Babi na farko yayi magana akan al-i'tikaf fil ashr al-awakhir, yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan. Sai ya ce kuma wal i'tikafu fil masajidi kulliha, da yin itikafi a dukkanin masallatai. Ma'ana zai magana akan cewa ana son a yi itikafi a goman ƙarshe na Ramadan saboda yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake yin itikafi a goman ƙarshe na Ramadan, bai gushe ba yana yi har ya koma zuwa ga Allah. Sannan kuma da bayani cewa itikafi ana yin sa ne a masallaci, kuma dukkan masallatai nan Imam al-Bukhari ya ce wal masajidi kulliha, dan ya nuna cewa a sabanin da aka yi da wasu ke cewa ba za a yi itikafi ba sai a masallacin da masu alfarma, masallatai guda uku na Makka da Madina da Baitul Maqdis, ko kuma a'a ba za a yi ba sai a masallacin da ake Juma'a, wanda duk malamai sun yi bayani. To Imam Bukhari ya ce ana itikafi a dukkan masallatai, sai dai ya danganta idan mutum zai Juma'a za ta riske shi, an fi so yayi a masallacin Juma'a saboda ba sai ya fita ya yi doguwar tafiya ba. Idan kuma ba zai Juma'a ba za ta riske shi ba, sai itikafin sa duk inda yake so, inda masallaci ne. Sannan kuma ana itikafi ba kadai a waɗannan masallatai masu alfarma guda uku ba, a kowane masallaci ana iya itikafi a ciki. Wannan shine abin da Imam al-Bukhari ya zaba, duba da malamai sun yi maganganu akan wannan hukunci. Hadisin da malam ya kawo an Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kana ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Ma'aikin Allah kana ya kasance ya takifu yana itikafi al-ashr al-awakhir a goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan, hatta tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Thumma atakafa azwajuhu min ba'dihi, sannan matayensa suka yi itikafi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah. Kamar yadda muka yi bayani, hadisin nan yana magana akan cewa ma'aikin Allah yana itikafi a dukkan, ya kasance yana itikafi a dukkan rayuwarsa har zuwa ƙarshe, kuma yakan yi itikafi ne a goman ƙarshe na Ramadan. Shi yasa malam ya kawo, wato ya nuna falala ta yin itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan. A duk da cewa za mu karanta cewa itikafi za a iya yi a koda yaushe, a koda yaushe, amma dai ya fi falala saboda a lalibi Lailatul Qadri. Shine hikimar keɓance goman ƙarshe da yin itikafi don a dace da daren Lailatul Qadri. Sannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, matayensa sun ci gaba da yin itikafi. Itikafi ba kaɗai ga maza ba ne, a hadda mata. Na yi bayani cewa itikafi ana yin sa a kowane masallaci, shine ra'ayin Imam Bukhari da ya ce wal itikafu fil masajidi kulliha. An gane ko? Sai malai ya ce bab la yadkhulu al baita illa li haja, babin da yake bayani mai itikafi in yana masallaci ba zai fita ya tafi gida ba sai inda wata larura, haja, wata buƙata, sai inda wata buƙata. Amma ba haka ba, dama ma'anar itikafi ai abin nan ne, luzum almasjid ne, lazamtar zama a masallaci. Saboda haka mutum yana yawan fita ko ya fita ya ce zai je gida, kaga ya warware makasudin itikafi kenan. Ba a fita sai inda wani dalili, sai inda wata buƙata. Wa anha radiyallahu anha, daga Ummul mu'minin Aisha Allah ya kara mata yadda, kala take cewa wa in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu alayya, la yudkhilu alayya ra'sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan miƙo min kansa, yakan shigo da kansa alayya a wajena. Ma'ana ta shi yana cikin masallaci, ita tana cikin gida, tunda akwai iyaka tsakanin gidan ma'aike sasar da masallaci, katanga ce ta raba. To kamar kenan akwai wata taga ko window, sai ya mika kansa ta wannan. Wa huwa fil masjid, shi yana cikin masallaci. Fa urajjilu, sai in gyara masa kansa, ma'ana in tsefe masa kai, in taje, in gyara maka. Wa kana la yadkhulu albayta, ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gida illa li hajatin, sai dan wata buƙata.
Sai dan wata buƙata. Idza kana mu'takifan, in ya zamo yana itikafi baya shiga gida. Tace illa li haja. Malamai suka ce haja ana nufin buƙata ta dan adam zuwa ban daki, shine yake shigar da shi gida, ko yin wanka misali. In ba haka ba to baya shiga gida. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, yayi babi da cewa ba a shiga gida in ba da dalili ba. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake in yana itikafi, baya shiga gida sai inda wata buƙata. Mun karanta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa in ma ya shigo gida inda mara lafiya, baya tsayawa ya leka ya gaida shi a daki, a yakan tambaya in yana wucewa. In ya shigo yana wucewa kuma sai ya ce ya mai jiki, sai ya wuce ba tare da ya tsaya ya ce sai ya je ya duba ya gaida shi ba. Wanda yake nuna mai itikafi ba zai yi waɗannan abubuwan ba, kamar yadda hadisin Nana Aisha ya nuna, ba zai je gaida mara lafiya ba, ba zai halarci jana'iza ba, ba zai fita daga masallaci ba sai dan wata buƙata ta ɗan adam wadda dole sai an fita. Sannan ya nuna cewa babu laifi wanda yake itikafi a matarsa ta gyara masa kansa in yana da buƙata, ya mika kansa ta gyara masa. Gashi na Aisha tana taje kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci, ita kuma tana cikin gida. Babu laifi a wannan. Kaga ya nuna kenan dan ta taba kansa ko ya taba ta ba wani abu ba ne. Abinda aka hana cewa Allah yayi wala tubashiruhunna wa antum aakifuna, al-mubashara, malamai suka ce ma'anar saduwa ake nufi, shi aka hana. Amma dan dai ta taba kansa ko kuma ya taba jikinta, babu komai a wannan, babu komai a wannan, ba zai bata masa itikafi ba. Sai babi na gaba ya ce bab al-itikaf laylan, babin da yake bayanin yin itikafi cikin dare. An Umar radiyallahu ta'ala anhu, malan yaka hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, annahu sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam kala, Umar dan Khattab ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kuntu nadartu fil jahiliyyati an a'takifa laylatan fil masjid al Haram. Nayi niyya, kuntu nadartu, na yi bakance, fil jahiliyyati, a zamanin kafin musulunci, jahiliya, ana atakifa laylatan fil masjid al Haram, zan yi itikafi dare ɗaya a masallacin harami. Kala, sai ma'aikin Allah ya ce da Umar dan Khattab, fa awfi bi nadrika, ka cika i abin nan bakancanka, ka cika bakancanka. A wannan babi da malam yayi sai ya ce yin itikafi cikin dare, yin itikafi cikin dare. To itikafi cikin dare wannan ya nuna ga hadisi nan ya nuna ya halatta a itikafi cikin dare, tunda gashi yayi bakance Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu cewa zai itikafi cikin dare, ko manzo Allah ya tabbatar da shi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kenan babu laifi mutum ya itikafi cikin dare, babu laifi mutum ya itikafi cikin dare. Wannan kuma yake nuna mana cewa itikafi ibada ce wacce mutum in yayi niyya zai iya yin ta a koda yaushe, zai iya yin ta a koda yaushe, ba sai da rana ba, cikin yini ko da da dare ma zai iya yin itikafi. Sannan ya ce ya yi bakance ne fil jahiliyyati, kafin ya shiga musulunci. Kenan wannan ibada ta bakance sun santa a jahiliya, shine ka yi wa Allah alkawari za ka yi wani aiki na da'a tun kafin musulunci akwai shi. Ga Umar dan Khattab radiyallahu anhu yayi bakance cewa zai yi itikafi, kuma itikafi watakila da ma'anarsa ta larabci, tunda jahiliya ai kaga ba su da wata ibada keɓantacciya da suke abin nan, watakila zaman ne kawai, tunda sun ɗau sun san cewa masallacin harami wajen ibada ne, ɗakin Allah ne. To kenan zaman da zai yi yayi niyyar cewa Allah ya zauna dan Allah ne, ita wannan ibada ce tun kafin musulunci haka suke itikadi cewa mutum ya haka zai yi ne dan ya bauta wa Allah da yin hakan, zama a masallaci. To amma ya ce kafin musulunci ne, kafin musulunci ne. Malami suke cewa wannan alama ce ta cewa ashe idan kafiri yayi alkawari, yayi bakance na wata ibada lokacin bai musulunta ba, idan ya musulunta wannan ibadar, idan musulunci ya akwai irin wannan ibada a cikin musulunci, to shikenan sai ya tabbatar da wannan abin da ya bakance, ya aikata shi, ya aikata shi bayan ya shiga musulunci. To shine zai samu ladan kuma wannan aikin, niyyar kafin musulunci, aikin kuma bayan musulunci.
Niyyar tunda yanzu ya musulunta, to shikenan aikinsa ya inganta. Amma da a ce bai musulunta ba, ya san ibadar misali ana yin ta kafin musulunci, ko waɗanda ba musulmi ba suna yi, musulmi ma suna yi, sai ya ce shi ma zai yi. Kamar misali a ce sadaka, kawai sadaka musulmi suna yi, waɗanda ba musulmi ba ma, kuma duk suna yi ne da neman lada, da neman cewa Allah zai karɓa ya ba su lada. To kaga idan da wanda yake ba musulmi ba, kafiri, yayi wannan ibadar, tunda bai shiga musulunci ba, sharadin kuma kabulul amal shine al-iman awwalan, kafin a karɓa aiki sai imani ya inganta, kuma ba imani, kaga aikin sa ya zama me? Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ba zai karɓa ba tunda bai musulunta ba. To amma idan ya musulunta, yayi niyyar aikin kafin musulunci, yayi alkawari, da ya shiga musulunci sai ya yi aikin, to yanzu zai samu lada, yanzu zai samu lada, domin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa Umar cewa yayi ibadar da yayi ta bakance, ya zartar da ita, ya zartar da ita. Shine malik ya cewa yukazu min hadha alhadith sihhatu an-nadr, an-nadru min al-kafiri, wa hadha mahallu khilafin. Shine wanda na ambata cewa shin idan mutumin da ba musulmi bai bakance sai ya musulunta, to in yayi aikin ya inganta? Domin aikar kamanta niyyar kafin musulunci. Wasu suka ce a'a, sai dai ya jaddada niyya tunda ya shiga. Suka ce a'a, tunda ai ga manzon Allah ya tabbatar, ya ce awfi bi nadrika, ka cika bakancan ka, kenan ya tabbatar masa niyyarsa wacan ce akan ta zai gina aikin, kenan wacan niyyar ta yi, tunda aiki ne wanda yake a shari'ar musulunci tabbatacce, kuma yanzu ya yi imani, sai ya dora da niyyarsa wacan, kuma Allah zai karɓa, tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Umar da cewa ya cika bakancansa, ya cika bakancansa. Akwai khilafin jimalan kamar yadda na faɗa, wasu sun ce a'a, sai dai ya jaddada niyya sabuwa sabuwa, wacan tunda aka yi ta ba a musulunci ba, ba karɓaɓɓiya ba ce. To amma dai a nan hadisin kamar ya ba da amsa wannan, ko ya yanke cewa an ce ya cika bakancansa, yaushe ya niyyar kafin musulunci, yaushe ya aikin ko zai yi bayan ya shiga musulunci, ya tabbatar da cewa niyyarsa ta yi, aikinsa kuma ya karɓi tun da ya yi imani. Abu na biyu, idan wancan wanda ba musulmi ba misali ya yi bakance, ya yi alkawari, to in ya shiga musulunci shin dole ne sai ya cika wannan bakancen, tunda niyyar ba a cikin musulunci aka yi ta ba? Amma inda a cikin musulunci ne, ga hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa me? Man nadara an yuti Allah falyuti'hu, wanda yayi niyya yayi bakance yayi wa Allah da, to yayi wa Allah da, ya tabbatar da bakancansa. Kaga an yi umarni. In sabo ne kuma aka ce fala ya'sihi, man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. In yayi niyya ya saba Allah, kada ya saba Allah, domin a ba a bakance na sabo, in ma an yi to batacce ne, ba za a zartar da shi ba, batacce ne. To shine malamai suke cewa idza sahha an-nadhru min al-kafiri fa hal yajibu alayhi al-wafa bihi? Shin idan an ce ga wancan hadisi, wato na ga abin nan kisar Umar cewa an ce cika bakance, to yanzu idan bai yi ba sai ya shiga musulunci, dole sai yayi, sai yayi, tunda yayi niyyar dai kawo musulunci ne, sai yayi. Ga Umar dai da ya tambaya mai aka ce? Aufi bi nadrika, ka cika bakancanka, ka cika bakancanka. In ya musulunta shikenan ya lazamta a kansa, domin ibada ce tabbatacciya a musulunci. In kuma yayi bakancan bai musulunta ba, aikinsa dama ba karɓaɓɓe ba ne. Saboda haka in ya ma yayi ba za a karɓa ba, ya zama bai da wata fa'ida kenan bakancan nasa. An gane ko? To sannan a wannan hadisin ya ce zai yi itikafi ne cikin dare, inni nazartu an atakifa laylan. Malami suke cewa to wannan ya nuna cewa ashe ya halatta a yi itikafi ba tare da azumi ba. Dan me? Saboda ai gashi an ce ya cika itikafinsa, kuma gashi dare, ana azumi da dare ba? A shari'ar musulunci ba azumi da dare. Saboda haka sai ya nuna ashe ba sharadi ba ne itikafi sai da me? Azumi, ba sharadi ba ne. In ka yi nufin ka itikafi shikenan, ko kana azumi ko ka niyya da azumi, ya fi dai cika kantar da ladan ya fi kammaluwa a ce kana azumi kuma ka yi nafilfili, ka yi farilla a masallaci, ka yi karatun ƙur'ani, ka yi ayyukan ibada, kaga ladan zai yawa. Amma ba sharadi ba ne, kamar yadda a Malikiya, ina ga da Hanafiya ne suka ce sharadi ne sai an ba itikafi sai da azumi.
To ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Umar ya cika itikafinsa da yayi niyya yayi bakance cikin dare. Wannan ya nuna ashe ba sharadi ba ne tunda daddare ba a azumi. Sannan ga hadisi za mu karanta nan gaba, babin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi niyyar yin itikafi, sai matansa suka yi gayya za su zo masallaci, sai ce to shi ya fasa, sai ce ya fasa. Saboda haka bai yi a wannan goman ƙarshen ba, sai a watan Shawwal, sai a watan Shawwal. Wasu ke cewa kenan kaga yayi a watan Shawwal, ya wanda bai yin nan ba a Ramadan shi ya rama a Shawwal. Kuma Shawwal ai ba wajibi ba ne sai an yi azumi a cikin sa, tunda shi ba kamar Ramadan ba ne. Yace walam yarid annahu sama tilka al-ayyam allati qada fiha al-i'tikaf. Ba a rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rama wancan itikafi da azumi ba, da azumi ba. Kuma ga ma athar na Abdullahi ibn Abbas wanda aka rawaito, Allah ya kara masa yadda, Imam al-Hakim ya rawaito, yana cewa laysa 'ala al-mu'takifi siyamun illa an yaj'alahu ala nafsihi. Mai itikafi ba wajibi ba ne sai azumi, sai dai idan yayi bakancan da azumin, cewa zai itikafi zai yi azumi, yayi bakancan azumi a cikin itikafinsa, to wannan.
Alheri. Ai mutum kullum ba sharri kaɗai, ko ba yana alheri. Don an yafe waɗancan kurakuran, su alherin su ya za a tabbatar. Tunda dai an kore abin nan ɗin, an yafe kurakurai tun daga shirka da sabo, to ko shakka babu kuma akasin aikin alherin su ma za a tabbatar da su. Kuma wanda ya yi ridda, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani yake cewa wa man yartadid minkum an dinihi, sai ya ce fa yamut wa huwa kafir, fa yamut wa huwa kafir, ulaika ashabun nari wa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga a nan wanda ya yi ridda sai aka ce me? Fa yamut wa huwa kafir, in ya mutu yana kafir. To in ya dafa, ha, kaga an yi kaidi, an masa iyaka. In ya mutu wa kafir, in ya mutu a kafirci, to shine me? Fa ulaika habitat, aikin ya rushe tunda ya mutu yana kafir. To in bai mutu bayan ya yi ridda ya dawo ya tuba ba, bai mutu yana kafiri ba, ayyukan nashi suna nan, suna nan, tunda ya dawo ya tuba ya dawo. Dama da ya mutu ne ce aka yi fa ya mutu wa huwa kafir fa ulaika habitat a'mal. To haka tunda bai mutu ba kuma ya dawo ya tuba, shikenan aikin sa na alkhairi sai Allah ya tabbatar masa da shi. Banda haka kuma falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala, rahamarsa mai yalwa ce. Dan ya ba kafiri misali in ya tuba ya musulunta ya kyautata musuluncinsa ya ba shi lada, kaga ai Allah mai falala ne. To saboda haka dai malamai suka ce Sheikh Ibn Uthaymeen Allah ya masa rahama ra'ayinsa kenan cewa mutumin da ya tuba aikinsa na alkhairi za a tabbatar masa da shi. To kaga da ya ce ka cika bakancanka kenan, niyyarsa waccan ta inganta yanzu. Dama abin da ake jira imani domin ya inganta niyyar, kuma an same shi. So niyyar duk da ce an yi ta kafin musulunci, amma yanzu imaninsa musuluncinsa ya inganta niyyar, kuma Allah zai ba shi ladan aikin da ya yi, aikin da ya yi. Sannan malamai sun bayyana cewa an ce ya ce zai yi itikafi da daddare, bai iyakance, duk da cewa dare daga faɗuwar rana ne zuwa fitowar alfijir, wani yanki ne na yini da dare misali, tunda yini yana da yanki, dare yana da yanki. Suka ce to in haka ne, tunda dai dama ba sharadi ba ne yin itikafi da azumi sai ka so, to ya nuna ana iya itikafi na wani yanki na yini ko dare ba duba, saboda babu dalilin da ya hana yankin. A ce za ka yi daga lokaci kaza, kamar ka ce za ka yi itikafi daga la'asar azahar zuwa la'asar, ko daga la'asar zuwa isha ko magariba, babu laifi in ji wasu malamai. Wasu sun ce a'a, itikafi dole ya zama da rana, dan sun ce sai an yi azumi, sannan kuma dole itikafi ya zama ma'ana yanki cikakke na yini daga fito alfijir zuwa faɗuwar rana. To amma wannan hadisin ya nuna cewa tunda ana yi da daddare ba sharadi ba ne azumi. Kuma in ka ce ba za a yi wani yanki na yini ko dare ba, to ana bin ka hujja, domin al'aslu ibada ce sakakkiya, ba a yi mata iyaka a shari'a ba. In ka ce ka yi mata iyaka kuma sai kawo dalili. Wanda ya ce za a yi itikafi a wani yanki ne ya kalli ibadar ce, shari'a ta yarda a yi itikafi, kuma niyya ce dama. Kuma ma'anar itikafi shine lazamtar masallaci ka zauna ka yi ibada. To baka lazamci masallaci ba tsakanin azhar da al'asar, ka lazamta inda a cikin masallaci ka zauna, kuma za ka iya ibadan ka kana ci. To saboda haka dai wasu malamai suka ce magana mafi inganci ana iya yin yini guda ko dare cikakke ko kuma wani yanki na yini. In kai niyya shikenan ya tabbata, tunda babu wani dalilin da ya iyakance cewa ba itikafi sai a cikakken yini ko kuma cikakken yanki na dare. An gane ko? Malai ce bab al-akhbiya fil masjid, babin da yake bayanin kafa wato shinge a cikin masallaci. Akhbiya kamar ka ce yan rumfa, kai shinge kai wa kanka rumfa a cikin masallaci. Ya halatta ka yi in kana itikafi a masallaci, duk da cewa dai irin masallacai na mutanen da, tunda namu yanzu ba za a bari ka yi wannan, ko ba haka ba, sai dai in kai ne limamin masallacin, kuma da me za ka zo kange, shi ma wani abu ne ja aiki. To amma dai mutanen da ko kuma a yanzu kana da damar ka kange ɗin, Kana da abin da zaka kare kanka a cikin masallaci. Haka dai manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Shi in zai yi itikafi sai ya samu wani wata kusurwa, wani gefe, sai ya sa abin nan ya kange, sai ya sa a kange masa. Akwai hikimomi da yawa na yin haka, saboda mutane in a buɗe wajen yake haka, to duk wanda ya zo ya ce zai zo a gaisa, kuma da gaisuwa zai ce zai maka wata hira ya hana ka ibada. Sannan kuma daga cikin hikima shine domin killace kanka, saboda in mutum ya yi bacci, ka san ba ka san wani hali kake ciki. In a gidanka ne dama kai ɗakin ka kai ɗaya ne, in ma kai da iyalanka ne su iyaka suke. A masallaci fa to ba daɗi ka yi abin da kuma za a wani zai gani kuma ya riƙa cewa ka yi kaza kana bacci, inda bacci ba control, ba ka da ikon ka yi wa kanka, ko ba haka ba? Kana buƙatar sutura. Ma amfanin sutura ke yana daga cikin ni'ima ta sutura shine Allah ya ba mu, ya sanya mana muna yin gidaje mu zauna a ciki, ba wanda ya ga me kake ciki, dai halinka cikin rufin asiri kake. In ka fito ka sa babbar riga shadda, ka sa mata sitace, ka sa turare, haka za a ganka, saboda kullum haka ake ganin ka, ba sai ya kake a cikin gida ba, ko ba haka? Dan kuwa ka shiga da ba yanci ne ka za ka yi walwala, za ka yadda kake so za ka rayu. Saɓanin to kaga sutura ni'ima ce ta. To yanzu ka zo masallaci ga mutane 30, 40 kuna yi itikafi, wata ilma Allah kaɗai ya san adadin. Za ka kwanta ka yi bacci, za ka yi kaza, to kaga akwai matsala. To amma in ka kange fa, ka yi wa kanka sutura, ya zama shi ma akwai abin nan a ciki. To amma in ya yiwu kenan, bai yiwu kuma sai ka yi a hakan, sai ka yi a hakan ba tare da an kange ɗin ba. Hadisin da malaika na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda, annan nabi sallallahu alaihi wasallam arada an yatakif, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nufin yayi itikafi a goman ƙarshe da yake na Ramadan, yayi nufin yayi itikafi. Falamman sarafa ila al-makan alladhi arada an ya'takif, da ya je in sarafa, ya je inda yake so yayi itikafi, idza akhbiya, sai ga shingaye, sai ga rumfuna. Shi yayi nashi kuma sai ga an yi rumfuna, an yi shingaye. Kai ba wa Aisha. Ya shiga masallaci sai ya ga an yi rumfuna ko shingaye. Kai ba wa Aisha, ya ce wannan fa? Aka ce ai na Aisha ne. Wa kai ba wa Hafsa, ce wancan fa ai na Hafsa ce. Wa kai ba Zainab, wancan fa aka yi da Zainab ce. Ya haka? Fakala, sai ya ce albir taquluna bihin, yanzu wannan abin da kuka yi kuna nufin da'a kenan, nagarta, aikin ƙwarai, aikin nagarta. Thumma sarafa, sai ce to na fasa. Sai ya juya, falam ya takif, ya ce ba ma zan yi itikafin ba hatta atakafa ashran min Shawwal, sai da watan Shawwal ya shigo sai ya kwana 10 ya rama itikafin, sai ya kwana 10. Wannan hadisi kamar da muka gani ya nuna cewa babu laifi a yi kange a masallaci inda mutum zai yi itikafi, babu laifi. To sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ga matansa ga har guda uku sun yi mai sun kakkange a cikin masallaci. Sai ya ce albir taquluna bihin, yanzu wannan wai abin da kuka yi kuna nufin aikin nagarta kuke nufi da shi? Dan me? Saboda ka san mata. A kamar yadda riwaya ta tabbata cewa da Aisha da Hafsa sun nemi izinin Allah. Aisha ta fara neman izini, sai Rasulullah ina so ni ma yi itikafi, ce to ba laifi kya yi. Sai Hafsa ce ni ma Rasulullah ina so yi itikafi, sai ce ba laifi kya iya. Kuma da ya zo sai ga Zainab ma ta shigo da nata rumfar. To sai manzon Allah sai ya ce ya fasa itikafi. Malamai suka ce dalilin da yasa ya fasa da ya faɗi hujja a nan ai ga abin nan hadisin ya ba da haske akai, domin ya ce shin wannan aikin ƙwarai ne? Tunda ai al'adar mata akwai me kishi, tunda wance za ta yi nima bai kamata a bar ni a baya ba, ni ma zan yi. To amma ai babu ma'ana tunda kuna da yawa a ce duk kun tare a masallaci, ko ba haka ba? Sai manzo Allah ya ce a'a, dan gudun kada ya zamo aikin su ba riya ta shiga ciki, dan wance za ta yi shi yasa nema. Sai ya ce a'a, a fasa gaba ɗaya a daina. Sai bai yi ba dan ya gyara musu niyyarsu, dan ya gyara musu niyyarsu. Aka ce a wani kauli ko kuma a'a, Ya ƙi ya zauna ne wannan shekarar itikafi dan idan ya shiga kuma suka shigo matan duka, to akwai matsala, saboda masallaci waje ne na jama'a iri, kowa yana zuwa, kuma a ce ga mata nan suna cikin masallaci, kuma dole ana ne ana shiga ana fita, ana shiga ana fita, tunda za a fita a je a biya buƙata za a to kaga za a yi ta cin karo da mutane, kuma bai kamata a bar mata suna ta kai kawo ba. Sai ya ce to a sakura gaba ɗaya. Dalili na uku da aka faɗi cewa saboda idan ya zauna a masallaci ko matan suka biyo shi, to me bambancin zama a gida? Dama tare ake zama a gida. Ya guje musu ne domin ya keɓance ibada, to kuma ga sun biyo shi, ya zama kamar ana gida kenan, ba wani bambanci. Sai ce a to in haka ne a haƙura duka, ya zama abin da ake nufi na keɓancewa yanzu babu shi, wanda kawai a haƙura, wanda kawai a haƙura. Ko kuma idan suka ce kowa zai yi rumfa, su matan su tara ne, tunda wannan biyun sun zo uku, to ko shakka babu ana jin ragowar ma za su ce mu ma za mu zo, tunda dai dama mai gida yana masallaci, ba wata damuwa. To ga ƙarshe ya sa a samu matsala, sai masallaci, sannan ga ragowar mutane, kowa zai yi kangiya ya kakkange, kaga za a cika masallaci, akwai matsala, sai ya zama masallaci ya yi me, ya cika. To saboda haka wannan dalilai wasu suka yi wato nazarin cewa zai yi wannan dalilan ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fasa yin itikafi a wannan shekara. Yace hatta atakafa ashar min Shawwal, sai da watan Shawwal ya shigo sai ya je masallaci ya itikafi, sai ya je masallaci ya itikafi. Falam ya ataki, a wata riwaya falam ya ataka fi Ramadan hatta ataka fi akhir al-ashr min Shawwal, sai ya bar itikafin a Ramadan, sai ya yi a goma Shawwal, sai ya goma Shawwal. A wata riwaya hatta ataka fi al-ashr al-awwal min Shawwal, goman farko na Shawwal sai ya yi itikafi. Shi yasa wasu malamai suka ce ba dole ba ne sai da azumi, saboda an ce goman farko kenan ana yin sallah ya shiga, duk da cewa ranar sallah, karamar sallah, ranar sallah ce aka hana azumi, washe gari ka iya azumi. A babbar sallah ne ya zama ranar 10 da kuma kwana 3 na Mina su ne kwanakin Idi. Saboda haka suka ce ai manzon Allah gashi ya azumi sallah, sai aka ce a ai ranar sallah ba a yi, washe gari kuma zai iya azumin sa washe gari. Ala ayyi hal dai ya rama wannan azumin. Malamai suke cewa kenan mutum yana iya itikafi yana iya kara'i kenan na aikin ibada in yayi niyya bai yi ba, tunda gashi yayi niyya bai yi ba sai ya rama a itikafi. Wata ibadar ma in baka samu damar yi ba kai niyya zaka yi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana bayan la'asar ya shigo gida yana sallah, aka tambaye sai ya ce sallah ta ce da ban yi ba kafin bayan azahar aka shagaltar da ni wani, sai yake rama. Kenan kaga in ibada ko nafila ce idan ta wuce ka kana yin ta, to kana iya ramawa, kana iya rama. Shi ne ce fi dalil aljawaz al-i'tikaf bi ghairi sawm, zaka yi itikafi ba tare da azumi ba, kuma ya halatta a abin nan a rama aiki na da'a wanda mutum bai samu damar yi ba. Imam Ibn Abdul Barr Allah ya masa rahama shine yake cewa Imam Malik yana cewa wannan hadisi akwai a cikin sa ramuwar abin da ya wuce ka na itikafi wanda kai niyya amma baka samu dama ba saboda wani uzuri, ka iya ramawa kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya rama. Sannan matan da za su yi itikafi ina suka tafi su? Masallaci. Kenan da maza da mata sharaɗin itikafi su baki ɗaya sai a ina? Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Shi yasa aka ce masallaci sharaɗi ne, ba a itikafi a gida sai a masallaci. Sannan an ba cewa in masallacin ba a yin juma'a kuma juma'a za ta riski mutum, ana so ya yi a masallacin juma'a, dan ba sai ya fita ya tafi masallacin juma'a. Saboda haka da a ce ba sharadi ba ne aula a ce ku yi a gida, amma dole suka taho tun da a masallaci ake. Sannan an yi bayani cewa ya halatta mutum ya kange waje a masallaci domin ya yi itikafi, dan ya yi bacci kuma ya gudanar da ibada ba tare da an takura masa ba. Bab hal yakhruju al-mu'takif li hawaiji ila bab al-masjid. Shin mai itikafi an ce ba zai fita ba, to amma nan kusa da masallaci fa, zuwa ƙofar masallaci ko jikin masallaci inda yake, zai iya fita? Eh, zai iya fita. Abinda aka hana ya fita ya je wani waje ne, Ya je gashi ma zai shiga gida don ya biya buƙata, amma da sharaɗin abin nan larura ta biyan buƙata, lihaja ya ce saboda buƙata. To amma in buƙatar ta fidda shi fa a jikin masallaci, haraba ko ƙofar masallaci, zai iya fita. To ga hadisin da malaika an Safiya radiyallahu ta'ala ana zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ka hadisin Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annaha ja'at ila rasulillah, ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ziyara, tazuruhu, tana ziyartar safi itikafi fil masjid, lokacin da yake itikafi a masallaci, fil ashr al awakhir min Ramadan, a goman ƙarshe na Ramadan. Fatahaddatha indahu sa'a, ta dan zauna suka yi magana sa'a, wani lokaci na wani dan lokaci. Kuma kamar tankalib, sannan sai ta tashi za ta koma gida. Fa kama Nabi sallallahu alaihi wasallam ma'aha yaklibuha, sai manzo Allah ya tashi ya bi zai raka ta, ya tashi zai raka ta. Hatta idza balagat babal masjid inda babi Ummi Salama, da ta zo ƙofar masallaci wajen ƙofar Ummu Salama, tunda gidajen manzo Allah, gidajen matan sallallahu alaihi wasallam suna jere da masallaci, a jikin masallaci ala. To ya rakota wajen ƙofar Ummu Salama. Marra rajulani, sai ga mutane biyu sun zo wucewa, min al-ansar, cikin mutanen Madina. Fa sallama ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi masa sallama. Fa qala lahuma nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai bayan sun yi sallama sai suka dan ƙara sauri, sai ma'aikin Allah ya ce su: ala rislikuma, ku tafi sannu sannu, innaha hiya Safiyatu bint Huyay, ai Safiya ce matata. Fa kala, sai suka ce: subhanallah ya rasul, subhanallah ya ma'aikin Allah, ai ba za mu yi wannan tunanin ba. Wa kabura alaihi ma, magana ce musu girma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai dan ka gan shi da mata ba za ka yi wani zaton wani, ma'ana sun ga girman abin. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya gaya musu hikimar dalilin da yasa yi musu wannan magana. Sai ya ce: inna shaytana yablughu min al-insani mablagha ad-dami, ku sani shaydan yakan kai ga ɗan adam, yakan zamo wa ɗan adam yadda jininsa yake zamo masa. Wa inni khashitu an yaghzifa fi qulubikum shay'an, na ban so ba shaydan ya jefa muku wani abu a zuciyarku. Wannan hadisi kamar da muka gani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matarsa ta zo ziyartarsa. Kenan babu laifi, matansa dama suna zuwa ziyara, kamar yadda riwaya ta tabbata, za zo su gaida shi a masallaci a waɗannan kwanakin in yana itikafi. Kenan babu laifi mai itikafi a zo a ziyarce shi a masallaci ba tare da an ɗauke masa lokacin duba. In dai zuwa ziyara ne a gaisa a ga mutum, shikenan. Kuma babu laifi ya raka wanda ya zo masa zuwa ƙofar masallaci, ba laifi ya raka shi har zuwa ƙofar masallaci, kuma su yi zance ma, tunda ya zo sun gaisa kuma ya raka ta suna magana. Wannan ya nuna cewa ashe za a iya wasu ayyukan tun daga shi mutum ya zo ma an raka shi. Ba a ce itikafi shikenan ka zama inni nazartu lirrahmani sawma fala ukallima yawma insiya, ma'ana ba kai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Zaka iya magana da mutum ko ka ba da sako ko ka ce a kama sako ko wani abin da kake da buƙata, ko wanda ya zo wajen ka dan wani abu ku yi magana, duk babu ne. Wabittali ka iya kenan karanta ma littafi, domin wasu malamai sun ce ba za a karanta kuma sai Qur'ani, ba za a karanta littafi. To amma gashi an yi ma magana, an yi hira, an yi hira, babu aula a karanta littafi na ilimi ko kuma ka saurari ilimi, babu laifi. Kamar ana yin karatu na itikafi ya saurara, ya je ya ji karatun a cikin masallacin, babu laifi. Duk ba wannan babu laifi, tunda wancan da aka zo ziyara aka yi rakiya ba babu aibi a ciki. To wannan min babu aula a ce shi ma babu damuwa, duk mutum yana iya yin su. Sai dai kawai kar mutum ya yi abin da kuma zai fita daga makasudin itikafi, kamar yadda muka buga misali darasin da ya wuce. Idan misali ka wanda ya zo ma ka ba da sako a kasuwa cewa a kula da abin nan ɗin nan fa, kada a bari a ɗebi kayan nan a store ɗin nan na ɓangaren gabas, a rufe shi, akwai abin nan a cikin muhimman kayan, kar a taɓa. Wannan ba damuwa ne ba, ai ba abin nan. Kuma so na gefen kaza an zo, in masu buƙata an zo, farashin na dai gaya muku kaza ne a kowace dela, to kar ku manta 700,000 ce, kuma a kula, ko ba ka ba? Ai to ai sako ne, babu laifi a dan ba da sako, tunda ya zo ziyara Yaron shago zai zo saboda wani uzuri, ya ce shago abin nan ɗin nan ga kaya sun kare, ana so a ɗebo, ya ce to mukulli yana wajen wannan a karɓa, kuma kar a yi kaza, amma ko a yi kaza, babu laifi. Irin wannan abin da ba, amma yayi ta abin nan irin yadda ake ɗaukan waya a yi ta kaza kaza, to wallahi an fita daga. Amma irin wannan abu ne na uzuri takaitacce, in an faɗi wannan ai ba wani abu. To amma ya maida yana masallaci kuma kai ka ce yana kasuwa, a yi ta bugo waya ana maida kaza ana kaza, wannan ba ma'ana ce, ya fita daga makasudin itikafi. Amma in dai abin da bai gagara ba abin nan, wannan babu laifi. Kamar yadda aka bayyana kuma matar mutum tana iya zuwa ta gaida shi a masallaci, kuma zai iya fita ya raka ta, amma babu nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shedan yana gudana a jikin ɗan adam majrad dami. Lokacin da ya ce musu Safiya ce, ya yi musu wannan ne saboda ɗabi'a ta ɗan adam. Shi zuciyar nan ba kai kake mallakar ta ba, kuma ba abin da ba ta zartarwa. To tausaya musu yayi sallallahu alaihi wasallama, saboda haka ɗabi'ar ɗan adam take. Ko yaya ba kai kake nema ba, kawai haka take. Kana zama sai ta yi ta kama labarai, kana ita kuma ba ta fahimta, sai ka yi da gaske ta fahimci wallahi ba za ka saurare ta ba, sai ta haƙura. Amma in kana biye mata, in ta kawo kace to za ta sake kawo, shikenan sai ta jefa ka a matsala. Sai ta jefa ka a matsala. To amma idan tana kawowa kana kau da kai, tana kawo kana, to a ƙarshe za ga mata haƙura. Tunane-tunanen karkatar da ka karkata shi za ta kama labarin. Idan kai kana da sha'awar misali leƙe-leƙe a cikin harkar mutane, to za ta yi ta ba da labari. Kana ganin mutum sai ka ce wannan ko ta gaya maka kamar ya bar kasuwa kaza ya koma, kamar na ji an ce zai sai da gidansa, kuma na ga yana tafiya, ina mota ko babur, sai ta kawai sai ta kama zance. To amma ina ruwanta? Sai ka ce a'a ba ruwanki. Tana faɗa kana an ban ko ka biye mata, a ai za ta yi ta kama wannan labarin. Kuma ban taɓa ganin wannan hula ba, ko sabuwa ya siya. Ta kama, to ina ruwanka da hular sa? Amma wallahi sai ta kama labarin. Kana ɗaga kai kana kai sai ta ai ko hular da kamar sabuwa ban taɓa ganin sa ita ba. To ina ruwanki? Zuciya. To akwai matsala, akwai matsala. Gashi ka san wance matar mutum ce, amma kawai sai ta gaisa ga wani ku da matarsa, to sai me? Sai me? To wannan matsalar zuciya kenan, sai ka yi mata ladabi. Duk abin da kai abin nan ka kwaɓe ta, ka kwaɓe ta. In kana yawan yi, a ƙarshe sai ka ga ta rage dewa. Amma in kana biye mata, to za ka sha mamaki. To kaga manzo Allah sai ya tausaya musu. Wannan kuma yana daga cikin abin da malamai suka ce, abin da aka koyar na ladabin musulunci, kiyaye kanka daga abin da zai sa a tuhume ka. Kiyaye kanka daga abin da zai sa a tuhume ka ba daidai ba ne. In kai ka cuci waɗancan, ka cuce su, saboda sun dinga abin nan ɗinka kenan, sun dinga yi maka a zuciyarsu tana zantar da su wani abu game da kai kuma wataƙil ba haka ba ne, ba san uzurin ba, tunda kuma ba zo su tambaye ka ba. Saboda haka za su yi ta sakawa ko dai wani kaza ko kaza ne. To kar ka yi abin da za ka sa mutane su riƙa tuhumar ka, domin za ka zalunci kanka, zalunce su. Sai ka yi ƙoƙari duk abin da za ka kiyaye mutuncinka, ka kuma ka kiyaye kada mutane su auka cikin mutuncinka, ka yi ka kiyaye wannan. Kar ka yi abin da zai zamo maka matsala. In ka yi haka, to ka buɗe ƙofa ta fitina, mutane su fitina da kai, kuma kai ne ka janyo wannan, ko ba haka? Kai ka janyo wannan. Irin abin nan ɗin nan ga sunan da yawa muna gani, ka ga mutum sai kai ta mamaki, kamar da kamala da gemu da waye, amma sai ka gan shi da wata abin nan kabila da wando a matsayi da t-shirt da waye, misali ya ɗauke da kan babur. A'udhu billah, wani kuma me ya faru? Wataƙila abokiyar aikinsa ce, wataƙila abokiyar karatu irin boko ko wani ƙasa na yi, wataƙila kaza kaza. Shi kawai yana ganin to me aika, ko a mota ya ɗauko ta, yana gani ai in akan babur akwai matsala, to ai a mota ba, tunda kai rage mata zai fitar kaza. To amma duk wanda ya gani zai ce wannan kuma ya haɗa wani da kuma irin waɗannan mutane. To sai ka ga ana ta saƙawa, kuma sai a je yanzu a fara cewa nan na koga wanda wata kabila ka ganta kuwa kaza kaza, kuma ya sai a je a yi gulmarka, kuma ka kai ne ka buɗe ba daidai ba ne.
Ko wani wajen da bai kamata ka je ba, akwai inda ake zuwa, akwai inda bai kamata wane ya je. In an ga wani a can ba za a damu ba, amma kai an ga sai a ce subhanallah, me ya kawo wani wajen? Kuma kai ba wani normal ka je ne saboda wani dalili, amma shi ba zai gane ba, tunda ba zuwa zai ce malam me ka haka wajen nan, a kawai gano ka yi daga nesa, kuma ba zai iya zuwa ya tambaye ka ba. Ko ma a hoto ya gan, ko irin yanzu harkar waya din ana ta hasko abubuwa, a hasko wani ta kaga ko kamar wani zuwa shi ne me ya kai shi, kaga bai man san uzurin ka ba, amma shi dole sai ya yi magana. To ka kiyaye kar ka jefa mutane cikin abin da ka kakkauce, an gane, in za ka je ka sa face mask kuma ka riƙa ɓuya a gefe, kar ka fito gaba, kaga ka rage wa kanka fitina. In ma wani dalilin ya sa lalle ka je. Abubuwa da yawa suna sawa je. Yanzu misali mu malamai muna zuwa supervision duba ɗalibai masu karantarwa TV. To sai ɗalibi na wanda tunda kowa ina zuwa duba habba wanda ba musulmi ba, sai zama yana karantarwa a makarantar mission kuma a coci ce. Kawai sai ga malam ya shiga coci, tunda ta ƙofar coci ake. Subhanallah, me kai shi? Bai san cewa ɗalibi aka je yana makaranta yana karantarwa. Ka je to bai da ka je ka duba ɗalibi karantarwa yake, sai dai ko an shiga ta coci dai za a je makaranta tana na ko ga wani abin nan, wallahi na ga yana shiga, malam yana shiga coci ne ko dai kaga. To wannan matsala ce. To in ya kama in abin nan ne sai ka ce a'a, wani abokin aikin naka ya je wanda ba kai ba, tunda kai kana da matsala, bai kamata a gan ka je wajen ko ba ka ba wani uzuri. Duk da misali ne, komai yana iya faruwa. Ka san wasu mutane suna ganin ai shi ba ya da damuwa kaza. Eh, in kai baka damuwa, amma zaka sa mutane a cikin damuwa. Sai mutum ya kiyaye. Kaga da ya gaya musu hankalinsa ya kwana, ba zuciyar ba za ta yi magana ba. Yanzu ma tsoro ma take ji cewa ma ya zaton hakan ma babban sha'ani ne, so suna kaffa kaffa, kaga sun tsira kenan. To sai ya gaya musu dalilin da yasa ya gaya musu wannan. Kuma yana da kyau idan wani abu ya faru ka riƙa yi wa mutane bayani, saboda shi kanshi zai amfani. Yanzu wanda ya ga an shiga cocin nan ya kuma yi ƙarfin hali ce malam na ga, ce wallahi na je duba ɗalibi ne makaranta. Ce to ɗalibanmu ne na makaranta da suke, to kuma kaga makarantar tana cikin cocin sai an ratsa ta ƙofar. Ko ba ka kaga ka faɗi inda zai abin nan tambaye ka sai ya bashi uzurin. Ka gaya wa mutum in ya fahimci abu bai fahimta, zaka taimaka masa, shi kuma ka wanke masa zuciya. Amma fa da zai zo ya tambaye ka, tunda bai zo ba can yake saka abinsa yake ba da labari, kai baka ma sani ba. Sai ka kiyaye. Da ya ce inna shaytana yablughu, a wata riwaya yajri min ibn adam majra dami, yana gudana a cikin dan adam kamar yadda jini ke gudana. Nan kuma yablughu min ibn adam mablaga ad-dami, wato yadda jini yake jikin mutum haka shaydan. Yanzu misali jinin da yake gudana a jikinka, kana jin yawon shi a jikinka? Kana jin yana ta irin famfon an buɗe farar ɗin nan? Kana jin wani motsi? To haka shaidan yake tare da kai, baka jin motsinsa, amma yanda jininka yake jikinka haka baya rabuwa da kai. Wannan yana nuna lazamtar da yake yi gare. Inna lillahi. Kenan ba daga kafarka dagawa, ajewa ajewa. Ranar da zai barka sai an sa ka a ƙasa an binne, to me zai da kai a lokaci? Ya san baka da wani abu kuma sai ya juya ya tafiyarsa. Amma in dai kana numfasa, to fa kafarka kafarsa shedan, yawa ba zai rabu da kai ba. Duk inda ka motsa ba ya rabuwa da kai. To kaga sai kai ne, yana nuna maka fa sai kai da gaske. Kuma ka san dai Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhu, abokin gaba ku ne. Abokin gaba kuma wanda so yake kai ka ko ta yaya ƙasa, kuma ƙasan nan darkil asfal minan nar, sai ya kai ka wuta. A ce ga wani ne yana so, kaga wannan ba abin wasa ba ne. Dole sai ka yi da gaske, sai ka yi da gaske. Saboda haka yadda jininka yake jikinka haka shaidan yake jiki. Wasu ka ce a'a, zahiri ne, shine wannan shiga da yake jikin mutum yake talabbusi da mutum, wanda shaidan yana iya shiga jikin mutum kuma ya yi masa tasiri. To in dai zai shiga jikinka ya cuɗanya da jikinka, kaga zuciyarka ai an gama, can zai je dama nan ne matattara na waswasi. To saboda haka shaidan sai ka yi da gaske wajen yaƙarsa. Saboda me? Idan ma ba misali zuwa yake ya raɓe ka ma dai, amma dai yana da zamtar ka, baya rabuwa da kai ƙamƙam duk inda kai. Yasa Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, aka ce da ya zo mutuwa yana cewa, aka ga yana faɗan magana, yana cewa a'a da saura dai, a'a da saura dai, a'a. Da ya farfado aka ce, ya ce ai shedan ne ke cewa ka tsere mana. Ya ce ai na ai dai numfashin bai fita ba da saura. Suna cewa ka tsere mana, Ba yadda za ce a ina in dai numfashin bai gama fita daga ciki ba, har yanzu da saura, kuna nan dai ana rigima da to sai a yi taka tsantsan, a nemi taimakon Allah wajen neman tsari daga shedan. Babu litikafi al-ashr al-awsat na Ramadan, babin da yake bayanin yin itikafi a goma tsakiya na Ramadan. Dama mun karanta a baya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi a dukkan goma uku na wata, goman farko, goman tsakiya da kuma a ƙarshe ya tike goman ƙarshe, dan ya bayyana mana dalili. To anan sai ya ce goman tsakiya. Goman tsakiya ya halatta ka yi itikafi ba sai a goman ƙarshen ba, ka iya na farkon, ka iya na biyun, amma dai ga wanda yake neman lailatul qadri to a goman ƙarshe ne zai same ta, a goman ƙarshe ne zai same ta. Ga hadisin da malaika na Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya take fi kulli ramadana asharata ayyam. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi itikafi a dukkan Ramadana kwana 10. Falamma kana al'amu alladhi qubida fi, shekarar da Allah ya karɓi rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama, ita kafa 20 yawman, sai itikafi kwana 20. Ashe kaga goman ma ba iyakar ta kenan. In zaka iya doma 30 din kana masallaci, aikin alkhairi neman lada ne. To amma in goman ƙarshe ne, kana neman Lailatul Qadr ne a cikin wannan goman ƙarshe da a ciki yake. Wani hadisi ya nuna mana cewa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin itikafin sa a goman ƙarshe. Da yayi a goman farko, mun karanta hadisi, yayi a goma ta biyu, sannan a ƙarshe sai yake cewa ku yi itikafi a goman ƙarshe, domin a nan ne Allah ya nuna masa akwai Lailatul Qadr. Amma a nan ƙarshe sai ya yi kwana 20 a ƙarshen rayuwarsa, ƙarshen itikafin sa. Malamai suna cewa wannan yana daga cikin abin da ya kamaci wanda shekaru suka yi masa nisa ya ƙara ninninka aikin alheri. Saboda me? Zahiri shine ana ƙara gaba, ana ƙara gaba, shekaru na ƙaruwa, kabari na ƙara kusanta. To ba wai lokacin da aka girma kuma sai a miƙe kafa ya zauna, a'a, lokacin ake da buƙatar ma. Shekaru na ƙaruwa, lokacin samartaka da lokacin hidimar duniya ce da rayuwa, a je kasuwa, a yi kaza, a yi kaza, a yi. Amma shekaru suka raba aka tafi can, to kuma a shagala da ayyukan alkhairi. Saboda me? Saboda lokaci ya kusanta. Sunnar Ubangiji shine kowa ya san yaushe ake mutuwa, ba a zama dindindin. To mutum kana ba 60 baya kuma sai ka fara tanadi, ka yi ta ƙoƙarin ninka ƙara ayyuka. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka manta, shekara 63 Allah ya karɓi rayuwarsa. To kaga a ƙarshen rayuwarsa kwana 20 yayi ma itikafi. To saboda haka ya kamata a ce mutum in yana ƙara girma yana ƙara ayyukan alkhairi, saboda yau kansa guzuri na tafiya lahira. Ibn Battal yake cewa muwazabatu sallallahu alaihi wasallam al-itikafi tadullu ala anna min sunan muakkada. Yanda ma'aikin Allah yake yawaita itikafi ya nuna itikafi sunna ce muakkada, sunna ce mai ƙarfi. Saboda haka ana so mutum ya yi ƙoƙari ya yi itikafi. Sunna ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bari. Kuma akwai alheri mai yawa a ciki. Saboda ana ta harkar duniya, kuma a ware a yawaita istighfari, a yawaita neman lada ga wanda Allah ya bashi damar kenan. A lokaci yayi, kuma darasi na 180 muka cika rabin littafi cif cif, mun gama da ɓangaren ibada, za mu shiga ɓangaren mu'amala. Kamar yadda muka sani, malaman fiqh ko malamai masu wallafa sukan raba littattafansu, wallafa littattafai na addini wanda suka ƙunshi abubuwa na ibada, sa'an sukan raba biyu, su yi ibada ɓangare na farko, ɓangare na biyu su yi mu'amala. Saboda ɓangare na farko shine alaƙar bawa da mahalicci, ibadoji, abin da ya shafi tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka da sauran raguwar ibadu tsantsa wanda ake neman lada a wajen Ubangiji da su, wanda su ibada ne tsantsa. Akwai kuma mu'amala. Shi kuma mu'amala shine alaƙa tsakanin bawa da ɗan uwansa bawa, mu'amaloli na rayuwar duniya. Tunda ɗan adam zai yana buƙatar zai yi kasuwa, zai yi aure, zai yi ƙodago, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, harkar rayuwa ta abin ma'amaloli tsakanin ɗan adam da ɗan adam. To yanzu wannan ɓangare da muka karanta babu abin nan ne, kism ne na ibadat. Kuma Allah yadda za mu shiga kism na al-mu'amalat, wanda malam ya fara kawo babul buyuwa, abin da ya shafi kasuwanci. Muna sake nanatawa, A matsayinka na musulmi kana buƙatar ka san musulunci a aikace, a karance. Kuma karatun da ake yi, wannan karatu ne fa na aiki, ba wai karatu wai ka zama malami ba. A wannan wanda zai zama malami ya je zama malami, amma kai matsayinka na musulmi kana buƙatar kai karatu ka san addini, ya za ka bauta wa Allah. Sai ka san Qur'ani, sai ka san ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce kana musulmi ka zauna shekarar ka 40, 50, 60, 70 baka yi karatu ba, to me kake yi? Kuma haka kake musuluncin? Ta yaya za ka bauta wa Allah? Ta yaya za ka yi addini baka yi karatu ba? Karatun nan wallahi ba wai don a zama malami ake, a'a, don a yi ibada ingantacciya, don a yi rayuwa irin yadda addini yake so, a yadda Allah ya saukar da shari'a don a yi. To saboda haka dole yana buƙatar a je a yi karatu. Kullum ka ji abin da za ka yi aiki da shi na buƙatar ka ta rayuwa. Za ka yi aure, ka san menene abin da ya cancanta na mu'amala aure wanda ba yi da adadi. Hakkokin matarka a kanka, hakkokinka a kanta, hakkokinta a kanka. Sannan ga batun abin da ya shafi haihuwa, kulawa da 'ya'yan, abin da ya shafi mu'amala zamantakewa ta yau da kullum. Domin ba batun yanzu duk da cewa komai in za a ce to me shari'a ta ce akan abu kaza, abin da yake na mu'amalar rayuwar aure misali, abin yana da yawa. Ai zaman aure abubuwa ne da yawa, abubuwa ne da yawa wanda in za a lissafo ba za a iya ƙididdige. Komai da ya shafi mu'amalarka da matar da ka aura, komai kana buƙatar ka sani. Shin dole ta yi maka abinci, ta dafa maka, dole ta share ma gida, dole ta gyara ma shimfiɗa, dole ta yi kaza, in kaza yayi kaza, dole ta kana buƙatar ta a lokaci kaza, ya halatta ko kuma bai halatta ba, ya halatta hana kanta gare ka ko ta ba ta kanta, ko kuma ya halatta abin nan ta ce ga abin take so dole kaza, duk abin da yake na rayuwa. Kar ka manta ga wanda yake da ɗa, ka duba yadda buƙatar ɗan take. Zaka ba abinci, zaka ba shi abin sha, zaka ba shi makwanci, zaka ba shi, akwai kayan tufafi irin na da abin na sanyi, akwai tufafi na zafi, akwai abinci nau'in abincin da wataƙila ɗabi'ar mutum ta yi, tunda ka auri mace misali 'yar abin nan mawadata ne, ba za ka zo ka bata abinci sai wanda ya dace da ita, ko ba ka ba? Tunda ba za ka auri sai wanda ka san za ka iya kulawa da ita. In ta ce ba za a ci wannan abincin ba, ni gaskiya a gidanmu ba ma cin irin wannan, kuma a gidan muna time table, duk sati abinci kaza kaza ake yi. Shin dole ta sai an time table ta ce yau a yi abin nan tuwon shinkafa, gobe a yi burabusko ta 'yan Borno, jibi a yi abin nan masa, gata? Ta ce mu haka muke a gidanmu. Ce a to ni gidana, shin shari'a tana da magana akan wannan? Sannan ta ce maka ni gaskiya tufafin da nake sa iri kaza ne, ba na sa iri kaza saboda me? Ni ba na sa sarƙa sai ta azurfa ko a sai ta zinari, saboda ni jikina gaskiya ba da lafiya. In na saka wata sarƙa ta baƙin ƙarfe yana min abin nan, sai ta zinari. Da zaka faɗa ba wallahi ba su da iyaka. Sani a shari'ance ya za a yi? Kai dan kasuwa ne, ya mai shari'a ta ce game da zuwa kasuwa? Sai ka karanta ka san usulin riba, me asalin riba, ya riba take shiga, ya ba ta shiga, ya kaza, me sharuɗan kaza, akwai sharaɗi tsakanin naka in ya siya ya ce ya dama da kaya ko kuma ya siya a domin ai mu'amala ce. Kuma kar ka manta mu'amalar ta ko ina daban-daban. Kana kai ɗan kasuwa, gobe zaka je China, jibi zaka je India, gata zaka je Togo, jibi zaka je Ghana, zaka je Aba, ko ina da irin mu'amalar ta dace da addinin ka, ta dace. Kowa in ka je kaga mu'amalar sai ka auna da me ma'aunin addinin ka. Su ga yanda suke kasuwancin su, ya da masu harkar canji, yaya shari'a ta ce game da canji? Shi abin nan yana daga cikin kasuwanci mai hatsari, saboda mu'amalolin canjin ya ake kaza, ake kaza, ake komai fa. To dan karatu ba, ta yaya irin wayannan abubuwa zai san? Sun yi bayani a littattafai amma bai yi karatu ba. Me yasa? Ba yi da lokaci. Amma ai mutuwa ita tana lokaci, in ta zo ba za ta jira ka ba, wallahi za ta yi gaba da kai. Ita lokacin ta ba za ta tafi da kai. To kuma duk rayuwar ka, to kuma inda ka ne mutum adadin mutane kowa zai yi nashi ne, that means kowa daban zai, kuma alhali shari'a guda ɗaya ce. Duk ba kai karatu. Ni tunanin da nake mamaki, wai mutum ya yake addini bai karatu, kuma misali ransa baya ji masa damuwar cewa in ya mutu aka tambaye shi me yasa kai kaza, ya ce kawai da ka ne. Ba matsala ba ce? Matsala ce babba kuwa. To me amfanin abin da aka aiko maka manzo ya maka bayani da Da littafin da aka saukar ba karanta ba kuma kai da ka inda dan ka ne ai da ba aiko ba, da sai a baka kai rayuwarka ta ka. A'a, akwai manufa. Wadkhulu fi silmi kafa aka ce kuma ya ayyuhal ladina amanu, inda ka imani to ana so rayuwarka duk ta zamo ta addini. Ai abin fa akwai abin duba fa da gaske fa wallahi. Dole sai an yi karatu, ba wai na jin daɗi ba ne, na buƙata ne. Yanda kake da buƙatar ka je kasuwa a ce dan me ka ce a yaushe zan zauna, to wa zai ban bukatun na, to lahira fa ita dole kuwa tunda za a tafi. Kuma babu wani abin nan, duk da cewa an fi ganin mai yawan shekaru ya tafi bisa al'adar sunnar kenan, amma ƙaramin ma yana tafiya in lokaci yayi. Saboda haka sai ka shirya, sai ka kula, sai ka kuma ko karatun kake ba abun mamaki ba, wani abun wallahi malam duk yanda kake karatun an faɗa sai ka yi shiru ka tuno ko ka koma ka duba littafi, saboda yau da gobe kuma komai na rayuwa. Kuma akwai abubuwan da shi karatun shi ma baya ƙarewa. Duk mai mata a nan, duk mai mata a nan, kowaye shi, ina gaba ɗayan mu nan sai ka ji an ce da Allah ya mana fatuwa harkar jinin. Zan yi sallah, ta ce ma ni fa gaskiya yanzu zan iya yin sallah, ce to ni malama dai malami ni ai ba malami, to waye za ta tambaya in ba kai ba? Buƙata ta kama ni na kasa ganewa ga abin nan zan yi sallah, ce wallahi ni fa ban sani kaza kaza kaza, ni ba ni ban gane irin wannan, ni ban yi karatun wannan abu. To ya za a yi kuma kai amana ka ce? Sai ka ce to bari mu buga waya, dama malamai su ne abin nan, a buga a tambayi malami, malam zan buɗe handsfree za a yi mata bayani. To kai shi kenan sai kai ta handsfree a yi mata bayani, kai ba za ka koya ba. Kullum gobe handsfree handsfree ta ce kaza malam, aikin kenan wallahi haka ake mana. Dan Allah malam zan sa handsfree ayi bayani dan ta ji. To in ta ji gobe ma ta ji ma shi kenan malami shi bai da abin da kullum sai an yi abin nan. Kai ma ka karanta ta yadda in ya kama ɗauko littafi buɗe ka ce mu yi muraja. Kuma yanzu daga cikin ƙalubalen mu shine duk wannan karatun da muke mu iya muke zuwa. Ga malam kamar littafin sa ya manto a gida. Masu littafi da ba su fi adadi. To amma kana kaiwa gida ka ce ku ɗan ji karatun nan za ku amfana. Kuma ka yi ta dabara ka kwaɗaitar da ita. Ka kwaɗaitar da yaran ka ce in ma kuka ji da Allah in na muku tambaya ma kuka amsa a cikin karatun ma kuna da 5,000. Allah ce wallahi. Kaga dole za a ji kuma a kuma ji kuma a kuma ji. Sosai za a ji ce to zan yi tambaya. Amma fa in ba amsa ba wallahi 5,000 babu ita. To an shirya faɗi. Da aka amsa ce a to masha Allah lalle an saurara ga 5,000. Ta to gobe a ce a saurara. Wallahi za a yi ta ji. Kuma ka yi ƙarin ƙoƙari ka kwaɗaitar a riƙa jin karatu. Karatuttuka masu amfani ka yi musu a memory ka zo ka yi abin nan. Amma duk ka ƙyale su da waya suna kallon abin nan, wa yake da suna wannan, mai sunan shi wannan Indiyan Hausa ɗin. Me wannan ɗan sanda ko sojan nan, mai sunan shi? A Arewa 24 ai wannan ƙarshe kenan, wannan sai irin wayancan mutane, amma mu ustazai ai sai dai ce ta kallon ko Hausa ko irin wannan Hausar. Ni na manta wani akwai wani mashhuri da ake ta faɗa haka zaka ga suna ta kallon ko kaza ko kaza, amma fa ba sa jin wannan kan dama awa biyu biyu so uku za a gani, awa 6 ba har a yi bacci ana kallo, kai kuma ba ruwanka, kuma ka je karatu fa ka dawo amma baka ce sai yi ta mamaki. Yanzu Allah ba zai tambaye ka wannan amana su ba. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, ka bata sai kallo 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 ƴaƴanku da kuma matanku kallo ko zaman haka ba kwa kwadaitar da su su riƙa jin karatu. Ka san karatun ba daɗi ne da shi ba ga wanda bai saba ba kuma baya da abin nan ɗin. Sai shi ta bakin nasara na developing interest. Akwai abin da yanzu kaga za a ga wani yana zuwa karatu wallahi daɗi yake ji. Kuma mamakin da zaka yi mu kanmu da muke zuwa kullum ake ta yin karatun nan ba ma gaji, sai ka ce wai ba za a gaji ba, wallahi ba a gaji saboda ya zama jiki an saba kuma ran yana so. In ba haka ba sai kawai kai na gaji kawai ba zan je ba. To sai fa an yi yaƙi fa kafin zuciyar ta gamsu ma ta so abin. Yanda aka so waɗancan suka yi yaƙi aka so su, kai ma sai ka yaƙi a so ɗaya. Bare wancan aikin shaiɗan dama abin nan da aka ce jubilat alqulub li hubbi abin nan shahawat ko kuma abin nan me ake cewa abin nan huffat annar bi shahawat. Aljanna ita aka kewaye da wahala makare. Duk abin da zai kai aljanna zuciyar tana da jin nauyinsa, amma abin da yake na wuta ne yanzu misali wannan awa 6 ɗin series wallahi mallam sai kai awa 6 ta wuce ma ka sani. Sai dai ka ji ana salatu Kai yana kallo, amma ka ce ka karanta maka shafi 3 ko shafi 5 na Qur'ani ko rabin izu ko rubu'i, da kyar zai karanta rubu'i. Zuciyar ma ba za ta gamsu ba. Yanzu a ce ka koma gida wai ka karanta rubu'i ko ka karanta sumuni, ko kana fara za ka ji ranka ma ba zai bai kawai ba wajen karatu ba ne. Amma TV fa da kallon waya, ai wannan awa 2, awa 3, yaushe ma ka san awa 3 ta yi kawai kana ta yawo abin. Kuma fa duk amma baka da lokacin karatu, shi zuwa makaranta ba lokaci, zuwa sauraron ilimi ba lokaci, Qur'ani ma baka iya biya ba. Babban matsala an kana so in ba liman a ce wa zai ja, kowa ba ya so a yi ja zan kar a ji karatunsa, ba tajwidi sosai, ba zai ja ba. Sai azahar da la'asar ba abin nan. Amma in dai za a buɗe murya to sai a riƙa duba wa zai yi, saboda kowa baya so a ji muryarsa, kuma duk ana yin sallar. A muryar ka ce baka yi ta irin yadda ake yin tajwidi, ai baka je makaranta ba ne matsalar ka. Da ka je makaranta ma so za ka yi a ce kai dan masha Allah ka yi tilawa. To amma kowa yana abin nan, kuma duk ana nan ana zaune, kuma jira ake mutuwar dama ba a kokontanta, wannan duk an yadda azatin. Amma tunanin shine an tafi me aka tanada, wace amsa za a bayar? Ba lokaci, ina mamakin ba lokacin nan. Sai me to? Lokacin me ake da shi na cin abinci da hira da kallace kallace? Dole fa sai an gyara wallahi. A je a yi karatu, ba wai dan ka zama malami, dan ka gyara addini. To saboda haka an gama babin ibadat, kuma dama ba za a yi tambaya ba, ba a yin jaraba irin wannan karatu dan duk an manta. Yanzu a shiga babu al-mu'amala. Kar ku manta mun karanta Mukhtasar Sahih Muslim a wannan majalisi, mun sauke shi kamar dai yadda muke wannan nan ma Allah ya raya mu za mu yi sauke, kuma shikenan an rufe littafin an gama. Sai ai an mun taba abin nan, taba an wuce. Amma ina karatun? Kai za a ce zo karanta mun, buɗe littafin ka nuna mana waje kaza, ka manta. Ana buƙatar lalle a yi amfani da damar da ake da ita wajen sauraron karatu. Rayuwar ma lokacin ma ba da yawa, sai an alkinta, sai an yi dabaru. In ba haka ba za ka wayi gari iya kasuwar da kake zuwa da kuma gidan abokai da kuma zama a abin nan inda ake shan shayin nan da kaza da ake ci, shikenan rayuwar ta ƙare. Kuma Allah ya rufe asiri ma tunda ba gidan bal ake zuwa wajen shan shayi. A masu shan shisha wannan ai ba mutane ba, wa zai ji shan shisha? A dai gyara kawai, ita ce magana. Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.